Sabuwa, zaɓin Tinubu a shugabancin Majalisar Dattawa ya yi kuskus da Shugaba Buhari, bayanai sun bayyana. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Zaɓaɓɓen sanatan Ikot Ekpene a Majalisar Dattawa ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa. Sanata Godswill Akpabio ya gana da shugaba Muhammadu Buhari ne domin sanar masa da aniyarsa ta zama shugaban Majalisar Dattawa ta 10. Akpabio ya bayyana abubuwan ci gaba da zai kawo idan ya samu ɗarewa kan shugabancin majalisar. Tsohon ministan yankin Neja Delta kuma zaɓaɓɓen sanata a yanzu a mazaɓar sanatan Ikot Ekpene, Godswill Akpabio ya gaya wa shugaba Buhari niyyarsa ta zama shugaban majalisar dattawa ta 10. Ya bayyana haka ne da yammacin ranar Lahadi bayan ya sanya labule da shugaba Buhari a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, cewar rahoton Daily Trust. Vanguard ta rahoto cewa Akpabio ya ce a matsayin shugaban majalisar dattawa zai yi aiki hannu da hannu da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu domin samar wa 'yan Najeriya abubuwan yi, musamman matasa. Zaɓaɓɓen sanatan ya gode wa shugaba Buhari bisa damar da ya bashi ta yin aiki a matsayin minista a gwamnatinsa. Da aka tambaye shi kowane irin shiri yake da shi a kan 'yan Najeriya idan ya zama shugaban majalisar, tsohon ministan sai ya fara da cewa Akpabio sananne ne a matsayin mai kawo sauyi. Akpabio sananne ne a matsayin mutum mai aiki da cikawa. Ina da niyyar kawo sauye-sauye da dama a majalisa kan yadda ake gudanar da ita domin taimakawa gwamnati mai kamawa ta yi nasara. Za mu yi komai kamar yadda ya dace. Za mu kawo mutunta kundin tsarin mulki da mutunta 'yan Najeriya. Za mu magance matsaloli ta hanyar dokokin da za su samar wa 'yan Najeriya ayyukan yi, musamman matasa. Zaman ɗarɗar da ake yi a ƙasa, za mu yi bakin ƙoƙarinmu wajen samar da dokoki masu kyau, sannan da taimakawa gwamnati ta samar da tsare-tsaren da za su samar wa matasa abin yi. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.